بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 23 ga watan Zulqa'ada, hijira 1443, kuma daidai da 22 ga watan 6 2022, a wannan anguwa mai albarka, anguwan Tudun da Yamma, a wannan masallaci da ake masa inkiya da masallacin Alhaji Kawundo da kuma Alhaji Manga ko. Muna musu addu'a, duka magabata ne, Allah Ubangiji ya musu rahama. Ta'asisin da suka yi, Allah ya karɓa musu, Allah ya ɗayyaba zuri'arsu. Sauran waɗanda suka sake tajdidin masallacin nan da kula da shi, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ina yi wa iyayenmu ma mata da maza addu'a, magabata, Allah ka ji kansu, Allah ka sa sun huta. Shugabanninmu wanda suka gabata, musamman Sheikh Ismail Idris da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Shugaban majalisar malamai ta kasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da masu taimaka masa a dukkan matakai, muna roƙon Allah ya shige musu gaba, mu da su Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Yau darasinmu kenan na biyu a cikin wannan littafi na Tahdhibu Targhib wa Tarhib, kuma mun fara babi na farko akan at-targhibu fil ikhlasi was sidqi wan niyyati salihah, wanda mun fara karatun sai lokaci muka dakata. Kuma a yau yanda za mu ɗora shine waman yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan aya ita ma ana nuna ahammiya ne na ikhlasi da gaskiya da kuma niyya mai kyau tana kai mutum matakin da bai zata zai kai ba. A wannan aya ta sauka ne dalilin sahabi da ake ce masa Sauban. Sauban wani sahabi ne da yake son Annabi sallallahu alaihi wasallama iyaka, kuma ma bawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har in tafiya manzon Allah zai mafi rinjayen tafiya yana yi ne da Sauban. Kai har wata rana manzon Allah ya yi tafiya, laihama ta same shi baya gari, amma da Sauban ya yi tafiyar, ya aika Sauban ya sayo masa akuya. Manzon Allah ya yanka wannan akuya a mazan laiha, ya ce islih li lahma hadhihi shat. Manzon Allah ya gaya wa Sauban cewa ka gyara mun naman wannan akuya. Sauban ya ce na gyara masa, na soya, na ajiye. Ya ce ban gushe ba ina ciyar da shi naman wannan akuya hatta kadimnal Madina, har muka dawo Madina. Manzon Allah sai ya ce akwai sauran nama? In ce akwai. Akwai sauran nama? In ce akwai. To wannan Sauban, da yawan malaman tafsiri sun ce dalilinsa wannan aya ta sauka. A kuma mutum ne mai yawan raha. Kun san a cikin mutane akwai mai yawan raha da jama'a, dokani wannan a yi dariya, a tattauna. Amma wata rana sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gan shi ransa a bace ƙwarai da gaske, ya tsume, wanda kuma ba al'adansa ne tsumewa ba. Eh, manzon Allah ya ce me yasa ka tsume ya Sauban, bayan wannan ba al'adanka ba ne? To shine sai ya ce ya Rasulullah, yau na kwana cikin zulumi, na tuna kullum ina tare da kai a gida, a halin tafiya, a majalisa, kullum ina samun fa'ida, amma na san in na bar duniya ka bar duniya, in mun je lahira ba zan zauna kusa da kai ba, domin kai kana cikin maɗaukakan jama'a, ko na shiga aljanna ba zan samu irin aljannan ka ba. To shine Allah ya saukar da wannan aya, waman yuti illaha war rasula, duk wanda yayi wa Allah da'a, yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya, fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, yana tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu, minan nabiyina, na annabawa, was-siddiqina, da siddiqai, wash-shuhada'i, da shahidai, was-salihina, da mutanen kirki, wa hasuna ula'ika rafiqa.
Wa'annan abokan tafiya, tafiya da su yayi wa mutum kyawu. To wannan kaga da aka saukar da wannan aya, sai Sauban ya samu sauƙi. To amma abun tambaya a nan, wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin. Yanzu duk wanda ya shiga aljanna yana tare da annabawa, yana tare da siddiqai, yana tare da shahidai, yana tare da salihan bayi? Jama'a, duk wanda ya shiga aljanna na tare da su? Amsa shine a'a. Amma a nan kuma aya ta nuna suna tare. Domin me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna ɗayan kuma yana ganin ɗan uwansa a gidan aljanna sama da beninsa kamar yadda yake hango tauraro. Kenan ko a manzanni wani ya fi wani, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, wani ya fi wani a matsayi. To a aljanna ɗin wani ya fi wani matsayi, wani ya fi wani matsayi, kowa da irin matsayinsa. Hatta aljanna ai kashi kashi ne. Jannatul firdausi sai suwa ne, jannatu adanin sai suwa ne, jannatun na'im sai suwa ne, jannatu kaza sai suwa ne, ya kowa da nashi mataki. To amma sai aka ce kuma yana tare da su. To sai a lura, wannan ma'iyya sunanta ma'iyyatul manzila. Ma'ana ma'iyyatul manzila, yana tare da su, dukka sunansu sun shiga aljanna, amma mataki kowa da nashi. Ma'ana zai zama tare da annabawa don annabawa suna aljanna, zai zama tare da siddiƙai don siddiƙai na aljanna, zai zama tare da shahidai don shahidai na aljanna, zai zama tare da as-salihin don salihai suna aljanna. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Amma ko a aljanna in an zo shiga, zuga biyu za a shiga. Awwalu zumratin tadkhulul janna ala suratul qamari lailatul badr. Zugan farko da za su shiga aljanna, kowa fiskarsa haskanta ya fi hasken farin wata daren 14. Idan wa'annan suka shiga, sai zuga ta biyu. Zuga ta biyu da za ta shiga aljanna, su kuma fiskokinsu yanda kasan tauraro mai tsananin haske. To wannan zuga guda biyu an gama. Sannan za a yi sahu 120 ne na shiga aljanna, amma guda 80 duk al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hakikanin wannan fassaran aya. Amma kada ka samu masu ganganci, masu yi wa Alƙur'ani hawan ƙawara, masu son zuciya, masu bin ra'ayi, masu ganganci da suke fassara wannan aya da cewa waman yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Suna fassara wannan aya sai su ɗauki fassaran da malamai suka yi, sai su haɗa da tasu. Ma'ana, wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi wa Allah da'a, yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya, fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, yana tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima daga cikin annabawa, ma'ana yana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wasiddiqina, yana tare da siddiqai irin su Sayyidina Abubakar. Washuhada'i, yana tare da shahidai irin su Sayyidina Usman, su Sayyidina Umar. Wasalihina, yana tare da waliyai irin Ahmadu Tijjani. Akwai wanda suke fassara a haka, wannan ba gaskiya ba ne. Da haka as-salihuna, duk wani salihi bawan Allah mutumin kirki ya shiga ƙarƙashin wannan fassara. Shi yasa aminan nabiyina an faɗi dukkan annabawa, as-siddiqina ba a ce ga iyakaci ma, sai aka kawo shi da jam'i siddiqin, sannan ash-shuhada'i, sannan as-salihin. Idan mutum yana tare da waɗannan, wa hasuna ulaika rafiqa. Watan abin da ake so shine mutum ya samu abokanan tafiya na kirki. Annabi sallallahu alaihi wa sallama har ranan da zai rasu, Ummuna Aisha radiyallahu anha ta ce yana kwance kan cinya na, wani ya shigo da asuwaki, yana kallon asuwaki. Sai na ce, ko kana sha'awan asuwaki ne? Sai ya ce eh. Sai na karɓi asuwakin, na tauna, na wanke, na bashi. Ta ce ban taɓa ganin manzon Allah ya yi asuwaki fiye da wannan rana ba. Bai gama ba sai yana cewa inna lil mauti la sakarat, Allahumma hawwin Muhammadan sakaratil maut. Sai aka ji manzon Allah yana cewa lalle mutuwa akwai magagi, Allah ka sauƙaƙa wa Annabi Muhammadu magagin mutuwa.
Amma sai yana cewa fir rafiqil a'la, ya Allah ka haɗa ni da abokan tafiya maɗaukaka na kirki. Manzon Allah fa kenan sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Allah ya haɗa shi da mutanen kirki. To ni da kai fa? Kaga kenan mu ne min babi aula mu yi fatan Allah ya haɗa mu da abokai na kirki. Da kuma faɗin Allah maɗaukacin sarki da ya ce was-sadiqina was-sadiqat. A nan ma malamai sun ce akwai mata da suka kawo manzon Allah ƙorafi, ya Rasulallahi, komai maza, jihadi maza, karatu maza, kuɗubar juma'a maza, yawan aikin haji maza, kaza maza, mu mai an namu? To shine Allah ya saukar da aya innal muslimina wal muslimat, har wajen da Allah yake cewa was-sadiqina was-sadiqati, da masu yin gaskiya maza da masu yin gaskiya daga cikin mata. Ma'ana wanda ya faɗi ya yi imani da gaske cikin maza ya samu cikakken lada a wurin Allah maɗaukakin sarki. Wacce ta yi gaskiya cikin mata da gaske, to ta samu cikakken lada a wurin Allah maɗaukakin sarki. Wannan aya tana cikin Suratul Ahzab. Da faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce falau sadaqullaha lakana khairan lahum. A su wa'annan mutane da sun gaskata Allah, watan cikin abin da suka faɗa na imani da gaske, da ya fi zama alkhairi a gare su. Ma'ana idan ka ce na yi imani, ya zama imanin nan da gaske ne har cikin zuciyarka. Kada mutum ya ce ya yi imani amma imanin baki kadai. Imanin baki bai taɓa wadatarwa mutum ba. Mun gane, da sallar gaban jama'a da imanin baki duka in an je ranar tashin alkiyama asiri na tonuwa. A wanda ya yi sallah na mutane su gani, za a kira mutane su yi sujjada ko su yi ruku'u, ranar tashin alkiyama ba su iyawa. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Za a ce su yi sujjada, za a ce su yi ruku'u, amma sai bayan su ya kafe, ba su iyawa. Me yasa? Wa kad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. A nan duniya ana kiran sallah, lafiyan su kalau, ba su fitowa su yi sallah. Ashe da sun yi gaskiya cikin imanin su, to da ya zama musu alkhairi a rayuwar duniya, da ya zama musu alkhairi a cikin zaman kabari, da ya zama musu alheri a filin tashin alkiyama, da ya zama musu alheri wajen awon aiki, da ya zama musu alheri wajen zaman su a gidan aljanna. Amma idan mutum ya faɗi imani da baki kawai, bai zama ya shiga cikin zuciyansa ba da saura. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Wasu mutane sun ce manzon Allah mun yi imani, ya ce a'a, ku ce dai mun zama musulmai amma imani bai gama shiga zukatanku ba. A wanda imani ya dasu a zuciyarsa, to zaka ga sallah ba ta bashi wahala, azumi bai bashi wahala, taimakon addini baya shi wahala, qiyamul laili baya bashi wahala, duk abu na alkhairi baya bashi wahala, domin imani ya samu sabati a cikin zuciyarsa. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah yana tabbatar da masu imani a lokacin da suka ce sun yi imani a nan duniya, a cikin kabari in an tambaye su za su maimaita, a filin alkiyama za su maimaita. Allah ka samu cikin waɗannan mutane. Da faɗin Allah wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda yake yi wa Allah da'a, yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya, wa yakhsha Allah, kuma yake kankan da zuciyarsa wajen Allah, wa yattaqihi, kuma yake takawa tsakaninsa da Ubangiji, fa ulaika humul faizun. In kana neman masu rabauta a filin alkiyama, wa'annan su ne. Ma'ana yi wa Allah da'a, yi wa manzon Allah da'a, yin takawa ma Allah, kiyaye dokokin Allah, ka rabauta ranar tashin alkiyama. Amma sai ka dubi ayar da kyau, yi wa Allah da manzonsa da'a. Malamai sun ce yi wa Allah da manzonsa da'a ta'atun mutlaka, amma ta'atu ulil amri ta'atun muqayyada. Ma'ana yi wa Allah da manzonsa yin da'a kai tsaye, wannan ko ka gane hikima ko baka gane ba sai ka yi. Kun gane ko? Idan Allah ya ce a yi kaza, to kawai kama yi. Allah ne ya ce a yi sallan azahar raka'a huɗu, ran juma'a sai ya ce biyu za a yi.
To kai na ruwanka? Ba sai yi ba. Musulunci ne ya ce ya ma rangwame, kana tafiya, sallah mai raka a huɗu kai biyu, kai mai ruwanka? Sai yi kawai. Ko ba haka ba jama'a? Musulunci ne ya ce lai hana zuwa ka sai dabba ingantacciya wanda addini ya ga dama ka yanka kawai ka ci nama. Saboda me? Allah ne ya ce ai haka. Ba sai ka yi ba kawai. Me ya rage ka? Lafiya kalau, ka samu lada, ka bi Allah cikin abin da ya ce, ko ka gane ko baka gane ban, Allah ya ce ai kawai kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi ya ce ayi kaza. In ya ce ayi kaza, ka gane baka gane ba, ya ma daɗi bai ma daɗi ba, aikata kawai, shikenan ka huta. Jama'a, mun gane wannan? Amma duk waɗanda ba waɗannan ba, in suka maka ce yi kaza, ya dace da na Allah da manzon Allah, sai ka bi. Ya saba da na Allah, ya saba da na manzon Allah, sai ka ajiye. Kun gane wannan jama'a? Waton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kuskure a harkarsa, balle a ce Ubangiji ya yi kuskure, hasha lillah. Amma duk wanda ba wannan bai na iya yin kuskure. To shi yasa ati'u Allah wa ati'u rasula, wa lam yaqul wa ati'u ulil amri minkum, a wa ulil amri minkum. Saboda me? Su ana iya samun wanda za su ce kai kaza, ya zama ba akan daidai ba kenan. Allah ya kiyaye. Wani zai yi tambaya, me ya bambancin wa yakhsha Allah wa yattaqihi? Idan an ce wa yakhsha Allah, shine mai takawa da ilimi. Kun gane ko? Ya karanta abun, annamimanci ba kyau. Ya karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yadkhulul jannata namam, annamimi bai shiga aljanna. Ya karanta, ya gane da ilimi, shine wa yakhsha Allah. Qala ta'ala innama yakhsha Allah min ibadihi madha? Al ulama. Sai Allah ce masu kushu'i a cikin bayi su ne al ulama. Wa yattaqihi, ya zama mai takawa. Mai takawa, ko wanda aka masa wa'azi kawai ya bi, zai iya zama mai takawa. Yin azumi an ce na sa takawa. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum madha? Tattakun. Sai ce za ku yi takawa. Ba duk mai azumi malami ba ne, amma kuma zai yi takawa, domin wanda ya ɗau azumi ba zai je yi zina ba, wanda ya ɗau azumi da wuya ya yi sata, wanda ya ɗau azumi ba zai sha taba ba, wanda ya ɗau azumi ba zai yi kaza ba, ba zai kaza. Hadhihi hiya taqwa, an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya. Ka sanya kana abu kana tunanin kar Allah ya mun azaba. Hadha huwa taqwa. Kenan wa yakhsha Allah yafi wa yattaqihi. Mun gane? Sannan idan aka samu fi'ili muttasili da wanda shafi riba, to ko dai ya zama madmumi, ko dai ya zama maksuri, ko dai ya zama mai fataha. Amma nan sai ya zama saki ne, kuma shi kaɗai ne a Ƙur'ani. Kaga fa bi hudahu muqtadi, kaga an tabbatar da kasaransa. Faqatala, kaga an tabbatar da fataharsa. Amma wannan sai aka ce wa yattaqihi. Wannan saboda sauƙi ne, domin wa yattaqihi ya fi sauƙi a wajen karantawa akan wa yattaqihi. Amma fa akwai kuma malaman da suka karanta wa yattaqihi, amma wa yattaqihi ya fi sauƙi akan harshe fiye da wa yattaqihi. Na fata mun gane. Amma wannan da ya saba ma khilaful ada, yanda duk sauran waɗanda suka zo af'alul muttasila da suka zo irin wannan a cikin Alqur'ani, wannan shi kaɗai ne zama daban. Amma kuma akwai jawazin, tunda akwai qurra'u da suka karanta wa yattaqihi din. Amma kaga wajen waƙafi wanne ne bi sauƙi? Wannan wa yattaqi za a ce, wannan wa yattaqi shi kuma wajen waƙafi ya fi sauƙi, amma in za a wuce wancan kuma ya fi wahala. Mun gane ko? To duk wanda ya zama mai kushu'i, mai takawa, fa ulaika humul faizun, su ne masu rabauta ranar tashin alkiyama. Allah ka samu cikin masu rabauta. Da faɗin Allah maɗaukacin sarki, illal ladina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima.
Ma'ana, bayan an yi magana akan masu laifi, sai Allah ya ce illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba. Ashe tuba babban abu ne. Ka yi laifi ka tuba babban abu ne. Idan bawa ya yi laifi ya ce na tuba, sai Allah ya ce aznaba abdi wa alima anna lahu rabbun yaghfiru dhanba. Bawa na yayi zunubi, ya san yana da ubangijin da yake gafarta zunubi, na yafe mar. In ka sake haka, in ka sake haka, in ka sake, sai ya ce kai, je kai duk abin da kaga dama, na yafe ma. Shi ba Allah baya so mu shiga wuta. Idan ka ga mutum a al'umman Annabi Muhammadu a wuta, wallahi tsiyarsa ta kai tsiya. Kai, Annabi fa da ya tashi faɗin wani hadisi sai ya ce kowace al'umma sai an samu wasu a wuta, wasu a aljanna. Ya ce amma al'umma na duk 'yan aljanna ne. Wallahi in aka ringa yin bonus akan al'umman Annabi Muhammadu ranar tashin alƙiyama, sai abun ya baka al'ajabi. Aljanna wuce kawai. Za a zo a fara ɗiban 'yan ba hisabi. Allah ka samu a cikin direct, ba jam, ba wace tsiya, ku wuce kawai. Wajen mutum biliyan 4 da wani abu, biliyan 4 da wani abu, wannan direct. A zo a ɗebi waɗanda za a musu hisaban yasira, a auna, a auna, a ce kayi laifi, kayi laifi, kayi laifi, je kana yafe ma, ba iyaka. A dawo manzon Allah ya ceto. Kai ma Allah in ya ga dama cikin rahamarsa sai ya baka ceto. Ce wanenka, babbanka, kawunka, abokinka, babanka, wata wane wane wane, ka roki kaza a duniya ban baka ba, to na tana dama, je ka cece shi ka mai da shi aljanna. Wannan ma ta kare. Annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na imani na tauhidi, a fidda shi daga wuta a kai shi aljanna. A gama wannan, manzon Allah hadisin Musulmi ya ce wane da wane ku zo ku shiga aljanna. A ɗebo a ce ku shiga aljanna. Sai sun je su ce ya Rasulullahi, aljanna ta ci, ya Allah, aljanna ta cika. Su dawo ce Allah ya ce ku koma. Ce ya Ubangiji, kai ka halicce mu, ya za ka yi izgili da mu? Sai Allah ya ce ku je, an ba ku kaman duniyan nan da abin da ke cikin ta sau 10 kowane ɗayan ku. Sai za su gode, Allah ya ce an ƙara muku 10. Mai kawo hadisi ya ce ranar mun ga manzon Allah yana dariya sai da haƙorinsa ya bayyana, ya ce wannan shine ƙarshen talaka a gidan aljanna. To bayan an gama wannan ma, sai 'yan wuta su yi wa 'yan aljanna gori. Ma'ana 'yan wuta su yi wa kafirai, 'yan wuta su yi wa musulmai 'yan wuta gori. Ce kun yi azumi, ba mu yi ba. Kun yi sallah, ba mu yi ba. To ga ku a wuta. Me amfanin sallah naku? Me amfanin azumin naku? Sai Allah ya yi fishi ya ce to duk musulmi ya bi janna. Shine rubama ya waddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Sai kafirai su ce to da haka ne da sun ce la ilaha illallah a duniya. Kai nan ma fa in ta kare, to aljanna ta gama cika. Ai aljanna an yi an yi ta ki cika. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce sai Allah ya sa hannunsu ya ɗebo 'yan wuta ya sa a cikin aljanna. Duk da haka aljanna bata cika ba. Sai Allah ya yi wata halitta ta musamman da bata zauna a duniya ba, a ba su sauran gidajen. Me Allah zai da aljanna? Ba mu adda bukatan ta ba. Kai ne da bukatan hurul ini, kai ne da bukatan wildanun mukalladuna, kai ne mayan girki. Amma ina ruwan Allah da wannan? Allah ba ruwan shi da wannan. Ba ba haka ba? Kai ne matarka da ya kamar idon besfa. Amma aljanna, habba mala, aljanna to an dinga ma ƙari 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 ƙari, kuma babu cefane balle hankalinka ya tashi, ba biyan kuɗin makaranta, ba zuwa asibiti, ba tana da ciki, ba ta aihu, ba yaji, ba rigima. Duk wa'annan sun ƙare a duniya. Duk wannan jarraba ba gaskiya ya ce ba bil ɗin ne ba, kuma gaskiya ne. Duk wa'annan rikita rikitan duk sun ƙare a nan duniya. Wannan duk jarrabawa aka yi mumini. Allah ka samu aljanna. To illal ladina tabu, amma sharaɗin tuba guda shida ne jama'a. Na ɗaya, kai ɗan da na sani akan abin da kai. Na biyu, kai niyan ba za ka sake komawa ba. Na uku, In kana laifin a lokacin ka bari, karka ce na karisa. Mutum yana tsakiyar laifi an ce masa ba kyau, barin karisa. Wani abu ne wannan ko ka karisa kuma? Ko kuma ya ce wai daga wannan. Wallahi yana gidan gala yana harkoki, wani ya ce ba kyau ba, sai ya ce ai daga wannan gala bari a karisa ta yau kam zuwa 12 dare in mun tashi, in ka mutu kafin nan fa. Mun gane ko? Idan haƙƙin wani ne ka mayar. Abu na biyar shine ka tuba kafin rana ta hudo ta yamma. Allah yana karɓan tuba malam tatlu shamsu min magribiha. Na shida shine ka tuba kafin ranka ya zo nan za a cire. Allah yana karɓan tuban ɗayan ku malam yugargir, matuƙar bai zo gargaran mutuwa ba. Wa'annan su ne sharuɗan tuba. Allah ka azurta mu da tuba. Illal ladina tabu, bayan sun tuba, wa aslahu, suka gyara. Ma'anan wa aslahu, ka yi barna na dukiyar mutane, ka saci kazar wancan, agwagwan makwabta, wani fa agwagwar makwabta, man gyaɗan makwabta, icen makwabta, gawayin makwabta. Ka ji shaidani fa mala, tukunyar ma na makwabta ya sato sosai, ai sha samu ai. To yanzu ya ji wa'azi babu kyau, nemo agwagwa ka je ka meri musu, mero mai tukunya tukunya, mero mai ice ice, ko kuma ka je ka ce na muku laifi ku yafe mun. Wani laifi ne? Ni dai ka yafe mun kawai. Ya ce je ka, Allah yafe mana, na yafe ma, shikenan. Mun gane wannan jama'a? Shine wa aslahu. Idan haƙƙi ne sai ka mayar ko ka nemi a yafe ma. Wa aslahu. Bayan haka wa tasamu billahi, kuka zo kuka yi riko da igiyan Allah. Ashe raba kai muguwar matsala ce. Duk wanda aka same shi shine sanadin raba kan mutane, wallahi tallahi ya shirya amsar da zai faɗa a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Kuma babu wani wanda yake raba kan mutane da nufin Allah a ransa, babu shi, ba a taɓa yin wannan mutumin ba. Ko kuna gana yi? Duk wanda ya raba kan mutane, Allah ba Allah yake nufi ba. Wa tasamu billahi, mu zo ya riko da tafarkin gaskiya. Kun ji uku? Wa akhlasu dinahum lillah, kuma suka tsarkake addinin su don Allah kadai. Ana in za yi addini ana yi wa don Allah kadai. Duk wanda ya addini saboda ya ga babansa na nan, bai da lada, malamin sa na nan bai da lada, limamin su na nan bai da lada, waye na nan ba shi da lada, kenan in babu wannan ba addini. Ai kaga wasu sun samu matsala, suna ba da zakka da manzon Allah na raye. Ran da manzon Allah ya rasu da Abubakar ya ce a kawo zakka, suka ce ba wanda za su ba zakka in ba annabi ba, ba za su bayar ba. Daga nan aka yake su. Kaga su sun ɗauka za su yi zakka menene, dama shi su dan annabi ne. Ashe jama'a, da dan manzon Allah ake addini, da ba musulmai cikin ba musulmi ko da a cikin mu. Da daga mutuwar manzon Allah musulunci ya kare. Amma yanzu musulunci ya kare? Akwai wanda saboda mutuwansa musulunci zai tsaya? Musulunci sai ya dangana da ƙarshen duniya. Ashe duk wanda babana yana nan nake sallah, yanzu baya nan ba zan yi ba, mamata ce take sani, a daga nan ya kife. Ana yin addini lillahi wahda, don Allah ne shi kadai. Wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin. Sai Allah ya ce wa'annan suna tare da mu'mine. To wannan ma'iyya din ba irin ma'iyyan da muka karanta a baya ba ne, waccan ma'iyyatul manzila, amma wannan ma'iyya ne na kana tare da su a cikin kasancewanka mu'minai. Mun gane ko? Duk wanda aka ce yana tare da mu'mine kuma ya more. Me yasa? Wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima, da sannu Allah zai ba wa mu'minai kuma wani irin lada mai girma. Da haka Allah ya sa mu tare da su. Da faɗin Allah wadhkur fil kitabi Musa, ka ambata ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, fil kitabi, a cikin alqur'ani. Ma'ana idan ka ji alqur'ani ya ce fil kitabi da alif da lamun, akwai maganan a cikin alqur'ani. Ma'ana wadhkur fil kitabi, ay udhkur ya Muhammad fil qur'ani Musa, ay qissata Musa, ka gaya wa mutanenka labarin kissar annabi Musa. Mun gane? Kuma jama'a, ba kissar annabi Musa a Qur'ani? Ai gashi nan ba iyaka an karanta su. Amma ka gaya musu innahu kana mukhlasan, annabi Musa yana da ikhlasi. Kun ga annabin Allah yana da ikhlasi. Kenan mu ma mu zama masu ikhlasi kenan. Kowa ya zama mai ikhlasi. Mai ikhlasi kai don Allah, ba ruwanka da kowa. An ganka kayi mai kyau, ba a ganka ba kayi mai kyau, ba shi kenan ka huta ba. Kai dai fatanka Allah ya karɓa.
Wallahi idan Allah ya karɓi ikilasi na rana ɗaya sai ya saka aljanna. Amma in ba ikilasi, in kayi shekara 1000 kana yi, kayi aikin banza. In gane ko? Mu zaɓi mai ikilasi. Sallarka don Allah, sadakarka don Allah, zumuncinka don Allah, karatun ƙur'aninka don Allah, azuminka na Litinin da Alhamis don Allah, ƙiyamun lailinka don Allah, laihanka don Allah, zuwa makkanka, duk abin da za ka yi, ya Allah kai ka sa ni na yi, kai nake so ka bani lada. Kenan ka huta. Idan ba haka ba, ranar tashin alkiyama sai mutum ya je shi, yalla ya kira shi ya ce zo, ga aikinka ya yi kyau amma ba don ni kai ba, don haka je wajen wanda kai sallah yana ganin ka ya ce ka iyaye baka lada, shi ma yana ta kansa zai baka lada. Kaga mutum ya yi aikin banza. Wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance watan manzo ne kuma annabi na Allah. Da kuma faɗin Allah, wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, ku daidaita fisakanku, ma'ana duk lokacin da za ku yi sallah, in za ku yi sallan nan ku yi ta dan Allah. Duk lokacin da mutum ya tashi zai yi sallah, ya san almusalli yunaji rabbahu, duk wanda yake sallah yana ganawa da Allah ne. Jama'a, idan yanzu aka ce za ka je ka gwamna yana kiranka, wane kaya za ka sa? Ka ce mun kura a daka ko? To gaskiya a nan fa cin jarrabawa aurenmu zai yi wahala, saman mu maza. Kowa yana da tsohuwar jallabiya mai sifirin, ita ce ta zuwansa sallah. Yawancin mu ba haka ba ne jama'a? Musamman asubahi, tsohuwar jallabiya mai sifirin da gajeren wando. Ka san kuma mata sun washi jallabiyan nan ko? Wata mata ina wucewa ina jin tana ce mijinta wallahi yana kona ta. Ce ki kona gaskiyarki. Tsohuwar jallabiya mai sifirin ita ce ta cin dumame, ita ce ta zuwa asubaki. Jama'a mu fa mun faɗi a nan fa. Amma kaga Allah ya ce ya bani adama kuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ya ku ‘ya'yan Adam, ku riƙi ado in za ku je kowace sallah.
Wannan mu baya aiki sai a idin sallar azumi da laiha da juma'a. Ko? Nan kan kuzu zinatakum tana. Allah ya samu gyara. Wad'uhu mukhlisina lahu din. Bautata ma Allah, ku roki Allah kuna masu tsarkake addini ga Allah. Ma'ana in kun tashi za ku roƙa, ku roƙi Allah. In kun tashi za ku yi bauta, ku yi bauta don Allah. Idan kuka yi wannan kun samu cikakken ladan Allah.
Da faɗin Allah da yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan da dukiya ba ta amfani, wala banuna, ‘ya'ya ba sa amfani. Jama'a, nan duniya dukiya na amfani, a nan duniya ‘ya'ya na amfani. Almalu wal banuna zinatul hayati dunya. Idan Allah ya baka kuɗi, ya baka ‘ya'ya, ya baka ƙawan duniya, ka gama komai. Wani Allah ya bashi ‘ya'ya, ga ‘ya'ya maza, ga ‘ya'ya mata, wani ɗan sanda, wani soja, wani lauya, wani likita, wani kaza. Jama'a, wani babun alfahari ba ne. Allah ya bashi kuɗi, ko ina ya taɓa dumus. Kamala ya ce duk rigimar ba na lahira ba ne wannan, duk ta ƙare a duniya. To rigiman duniya kuma menene? Zugina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwama wal an'ami wal harth zalika mata'ul hayatid dunya. Allah ya ce duk abun da aka ƙawata muku na so na sha'awa na mata da 'ya'ya da dukiya abun tarawa da manya-manyan abubuwan hawa ɓangaren dawakai da abubuwan hawa na zamani da kaza da kaza, Allah ya ce duka wannan duniya ne, duk ba na lahira a ciki, sai dai yadda aka sarrafa shi na lahira. To kada wani ya ɗauka cewa ‘ya'yana 35 na kuɓuta a wurin Allah. Wane mutum? Allah ya yi maganan wani akan ‘ya'ya, ya ce mai an kana zamalin wa bani. Allah ya ce duk rigiman da yake ya ga yana da kuɗi na da ‘ya'ya.
To sanasimuhu alal khurtum, za mu masa alama ya zama kamar hancin giwa. Kaga muni ya kai muni, daga nan sai jahannama. Da haka Allah ba ruwan shi da kuɗin mutum, Allah ba ruwan shi da ƴaƴan mutum. Ƴaƴa sai wanda suka bi tafarkin Allah, dukiya sai wanda aka yi tasrifi wajen addinin Allah. Yawma la yanfa'u malun wala banun. Kada wani ya ɗauka cewa ai ta yanda zaka gane a nan duniya ma malun wala banuna baya amfani, sai dai lokacin da kake raye. Ran da ka mutu, ina malun ne? Ana kai wani kabari da mota ne? Ana kai shi da kuɗi? Ana kai shi da wayan hannu? Ana kai shi da kaya mai tsada? Ba a kai shi. Wala banun, ƴaƴa ba su amfani. Akwai ɗan da saboda son ka zai ci abun ne ku tare? Akwai ma wanda zai ce bari ya zauna a makabartar shi a shimfiɗa masa taburma a waje. Kai, an ba da kisan wani mai arziki ne iyaka mai ƴaƴa, amma ya yi taɓargaza da kansa ya sani. Sai ya ce in ya mutu, yana jinya, ya ce in ya mutu kabarin da za a sa shi a tona. Kissa ce na gaya muku, amma kar a sa shi a ranan, a samu wani wanda zai yadda a sa shi a cikin kabarin a bunne. Sai washe gari an gama tambayan wannan, sai shi a sa shi. Aka samu wani talaka a garin, aka yi aka yi da shi, sai ya yi kaman zai yadda, sai ya gudu. Daga baya da ya ji duka sun masa yawa na talauci, ya ce ya yadda. Ba abin da ya mallaka daman sai jakinsa kaɗai, ko kuɗin cefa ne bai da shi. Ina aka sa shi, ya shiga, ce a bashi abin da zai yi bacci, lulluɓe shi. Washe gari aka tono shi, ya ce ga kuɗinka, ya ce baya so. Ce me ya faru? Ya ce wallahi tunda ya shiga kabarin na har suka ta da shi, rikici ake da shi, ana tambayarsa ta ina ya samo jakin nan. Ce sun riƙe kuɗinsu baya so. Shi wancan da ya je amsa su. Eh, jakin ma da ya rena, to ana artabu da shi bai gama ba da amsarsa ba, ta ina ya samo jakin nan. Ka gane ko? To ashe yaya ba su amfani, ce dukiya ba ta amfani. Ba wani mutum kai malam zamanin da kake gani, wallahi ya ku masu arziki, ku taimaki addinin Allah da arzikin ku kawai ku huta. Da yawa 'ya'yanka da kake gani suna maka biyayya ne, suna jin maganan ka dan kana da kuɗi, amma akwai wanda yake fatan ka mutu ya samu arziki. An yi wanda babansa ya mutu ya siyo sandar rake biyu ya sassara da abokansa suna sha suna murna za a samu gado, shi ma sati da ya dawo ya mutu. Wannan ɗan zai yi baban addu'a? Mata nawa mijinsu ya yi hatsari ya mutu, ina tsere tseren ɓoye abu. Ina wannan amfanin kuɗi? Ina amfanin wa'annan 'ya'ya? Ina amfanin wannan dukiyar? Eh, shago a can, fegi a can, waye duk inda aka buɗe sabon fegi, rattatatata, fegi na 100 a can, 150 a can. Kai jama'a, ba fa na ce a daina sayan fegi ba, a ta saya, wallahi a ta saya, amma dai wallahi tallahi a sayi fegi a lahira, a sayi wani fegin a lahira, dan wannan fegin wasu za a barwa a ta rigima. Allah ya sa mu gane gaba ɗaya. Waye zai kuɓuta? Illa man atallaha bi qalbin salim. Wanda ya je wa Allah ranar tashin alkiyama da zuciya kubutacciya, lafiya kalau, ba hasada a cikinta, ba yi da wani, ba bakin cikin kowa. Kalbun salim, zuciya mai tauhidi, mai tatacciyar aƙida, ba ruwanka da kowa, lafiya kalau. To kana zuwa sai a ce salamun laka min ashabil yamin, kai ma lafiya kalau wuce, Allah ka samu daga gidan aljanna. Da faɗin Allah da ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misali ne Alqur'ani yake bayarwa da abin da muka fi ganewa. Allah ya ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyansu don addinin Allah ya tura gaba, dan masallaci, dan makaranta, motan wa'azi, gudanar da musabaka, gudanar da tafsiri, gudanar da kaza, gudanar da kaza, duk abin da addini zai ci gaba. Kama sali habbatin, kaman ƙwaya guda ne, Ambatat sab'a sanabil, ta tsirar da zangarniya guda bakwai, kaman gero ɗaya ya zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya ɗaya ƙwaya 100 a ciki. Kana da ƙwaya na 100 nawa kenan? 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha bi qadri niyya, bi qadri tad'if. Gwargwadon niyyanka, gwargwadon abin da za a rubanya ma. Kenan idan mutum Allah ya dubi ikilasinsa, ba 700 ba, 7,000, miliyan 7, kai ba iyaka ma. Mun gane gwargwadon ikilasi, gwargwadon abin da Allah zai bayar. Akwai wanda zai iya ciran 1,000 ya yi haka da kyakkyawan niyya, ya ce ya Allah, ina son ka bani gidan zama, bani da shi, a wannan 1,000 sai Allah ya bashi na nan duniya, ya bashi na aljanna. Tsantsar ikhlasinsa. Ba na gaya mana kisan Abu Damdam ba? Ba ikhlasinsa ne ya bashi wannan daraja ba? Manzo Allah ya ce kowa ya kawo taimako, wannan ya bayar, wannan ya bayar, wannan ya bayar, kowa sai da ya bada taimako, amma Abu Damdam ba ko sisi. Ya ji damuwa, ya shiga wajen matarsa ya ce kowa ya bada fi sabilillahi sai ni, kawo kuɗin baya. Ta ce babu. Da ya dawo ya ce ai sai na yi sadaka ko da abun da bani da shi. Tasaddaqtu bi irdi, la azlimu man zalamani, wala ashtumu man shatamani, wala adribu man darabani. Na yi sadaka da mutunci na, in an zage ni fi sabilillahi, in wani ya maren fi sabilillahi, in wani ya cin nama na fi sabilillahi. Amma saboda ƙarfin ikhlasi, da mai bada dinari kaza, da mai bada dinari kaza, da mai bada raƙumi, da mai bada kaya kaza, duka Allah bai yi maganan su ba, sai ga Allah ya turo mala'ika ya ce ainal mutasaddiqu bi irdihi, waye sadaka da mutuncin? Sai gashi a can baya bayan Allah talaka ya daga hannu ya ce mala'ika Jibrilu ne Allah ya turo cewa ya karɓa, ya baka aljanna. Ikhlasi ne ya janyo mar'ai. Ba shi da ko sisi, amma ya ce yau kan in ka zage shi to shi ne fi sabilillahinsa. Ikhlasi yana da muhimmanci fa. Ikhlasi yana da muhimmanci ba kaɗan ba. To don haka wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana rubabbanyawa ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim. Kai ne kake da takaituwa, amma Allahu wasi', Allah mai yalwaci ne. Alim kuma ya san wanda yayi da ikhlasi, ya san wanda yayi ba ikhlasi, kuma ya san ikhlasin wa yafi na wani. Ai su wa'ancan ba Allah bai karɓa bane, amma ikhlasin wannan ya sha gaban nasu. Kun gane ku? To Allah yana duba ikhlasin mutum. Allah ka karɓa mana. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wa'anda suke ciyar da dukiyoyinsu dan Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu, sannan ba sa biyowa cikin abin da suka ciyar da mannan wala adha, ma'ana da gori da kuma cutarwa. Mutum sai ya baka abu, ba mu muka masa kaza ba, shikenan ladanka ya bare. Wallahi tallahi, duk wanda ka masa abu, komin bata maka rai da yayi, ka masa abu fi sabila, ka zo ka ce ba mu muka yi kaza ba, wallahi tallahi ranar ladanka ya bare. Ka ganye aikin banza kenan. Malam, duk abun da mutum ya maka in dai na Allah ne, to na babin na Allah an gama shi. In ka ga dama, in ka ga wata ba ka iya maimaita masa, wannan wani abu ne daban. Amma dai wannan kan ba cewa ai mu muka ma kaza, mu ni masa kaza, ni na masa kaza, wannan fa da yaron shagona ne, ni na da ba dan ni ba, ba ruwanka da wannan, wannan ta wuce. Mun gane ko? Ba su biyo ba da mannu cutarwa, ai gori, wala azaba cutarwa. In mutum ya zama yana irin wannan sadaka, lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba su da bakin ciki cikin abin da suka fuskanta na lahira, wala hum yahzanuna, ba sa bakin ciki cikin abin da suka bari na duniya. Lokaci ne? Kun ga, to bari mu karisa ayar ko da ke duk abun ɗaya ne, shikenan da za mu iya tsayawa ana ɗin. Kada mutum ya kuskura ya yi abu ya cutarwa ko ya yi gori a ciki, ba ruwansa da wannan. In yayi dan Allah, ya yi dan Allah, magana ta kare. Ubangiji ta'ala ka azurta mu da yin ikhlasi. Ana nuna mun lokaci yayi, za mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba. Amin. Ma karama karam. Allah ya sa na sani.
Allah ya sa na sani. Ko wanda ya garanto. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce innal mas'alata la tahillu illa li ihda thalatha. Baya halatta mutum yayi roƙo sai ɗayan mutum uku. To na farko shine rajulun tahammala hamalatan, mutumin da ya ɗauko arin gizo, ma'ana wanda aka kama wani ana bin sa bashi kaza sai ya ce ku sake shi ni zan biya, garanto kenan, kamar yadda wannan yayi. To in yana biya yana biya sai shi ma ya kassare, a shari'a ya halatta ya je ya yi roƙo har ya samu abin da zai biya wannan sai ya daina roƙo. Idan kuma ba haka ba ne, ya biya kamar yadda ka faɗa, ya biya da yawa da yawa, sai ya ce ai duk abin da za a yi da shi, kaga abu ta kai makura kenan. To da shi mai kuɗi in son samu ne ya ce ya yafe shi kuma sauran. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani ya leƙa ta windo sai ya ga wani yana cewa don Allah ka rage mun mana, ka yafe mun iyakacin kaza. Yana cewa wallahi ba zan yafe ma ba. Sai manzon Allah ya leƙo ya ce wa yake rantsuwa da Allah ba zai aikata aikin alheri ba? Sai manzon Allah yana masa haka, ma'ana ka yafe masa rabi. Sai ya ce je kana yafe ma rabi. Da in son samu ne sai haka. Idan kuma ya ƙi haka sai ya ce Allah ya isa. To in Allah ya isa, in za ta sauka, za ta sauka akan wanda ya ce zai biya ne, dan shi wancan ya riga ya fita. Na fata mun gane. Shi kuma Allah ya sa ya gane shi ma ya biya, ko kuma shi wancan Allah ya sa ya ce ya yafe. Allah ya gane da mu. Wa alaikum assalam. Na'am. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Sannan na biyu, jan hankali na akan zuwa makaranta. A in ka tambayi yaro kawai zai ce ma ba hadisi ba aya, kamar al'ada ne mai yawa. Da shi kai ijtihadi a kayan na Ubangiji da ya halicce ka ya halicce ka. To wani abu akwai ɗan hikima aka ba wa mutum shawara ya kula mata yana da kawo masa aya. Gaskiya ba wurin mutum in ma ba aya ne gaskiya ana ce wa mace a lokacin kuma masallaci a fara shi ne zai faɗa wanda ba
Gaskiya Allah ya saka da alkhairi. Ina ga batun da ya na zuwa ka ai nan jama'a, ina ga duk magidanta suna zuwa ko? Wanda ba sa zuwa ma Allah ya ba su ikon zuwa, kuma Allah ya sa mu yi amfani da abin da muke ji gaba ɗaya. Batun da ya na hula masu cewa ba aya ba hadisi, ai ba gaskiya ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun da yake sau ɗaya aka taɓa ganin shi ba hula. Tun rayuwar da manzon Allah ya sau ɗaya rak. Nan ma wani dalili ne ya fita da gaggawa. Manzon Allah ko dai hula ko rawani ba a taɓa ganin sa ba ɗayan biyun nan ba. Ba a taɓa ba. Je ka tambayi duk wanda zaka tambaya. Sau ɗaya ne rak. Nan ma kuma wani dalili ne ya fita da sauri.
Na fata mun gane. Amma ba a ce in kai ibada ba hula ba ta karɓu ba, amma dai maganan da yake a inganta ɗin yana da kyau. Ina fata jama'a mun gane wannan. Lokacin da Allah ya turo mala'iku su taya muminai yaƙi, muminai ɗin sun fita da rawani, sai mala'ikun masu ka sauko da rawani saboda me? Su taya su yin yaƙi. Wannan yake nuna mana ahammiya na zina ɗin, abin da ake ce ma zina. Akwai abin da mutane ba su gane ba, wani abin sai suka ɗauke shi al'ada. A'a, musulunci yana da nashi tufa. Akwai al'ada, akwai kuma tufa na musulunci. In kuna karanta wani littafi sunansa Man Tashabbaha bi Qaumi, a ciki ya ce baya halatta har yaranka kana siya musu gajerun wanduna, saboda gajeren wando ba na musulmi ba ne. Na fata mun gane. Akwai tufa wanda musulmai suke sawa, akwai tufa kuma daga ka gani ka san ba na musulmai ba ne. To don haka sai mutum ya yi ƙoƙari yana nuna abu na addininsa. Yanzu in kun lura, da wuya wani cikin Turawa kaga yana kwaikwayon mu, sai da in ya zo ya rayu a cikin ku ya ɗan sa don yana so ya sha cikin ku, ya saci abin da zai sata. Amma a ƙasarsu a'a. Amma mu kuma ba ma sa namu na addinin namu da tufanmu ta dace da addini. Da wuya kaga tufa da ta dace da addini sosai irin na ɗan Najeriya. Amma sai mu je mu haura can kuma sai mu ɗauko wanda za mu sha wahala. In an ce mutum da fitsari zai kama shi a layi, aiki ya same shi. Ina fata kan gane. In an ce yi limanci, ba zai dai shiga ba, saboda da sa tufan sai ya ga abun kaman bai dace ya ja mutane ba. Ko da yana da karatu sai ya ga yana ɗari ɗari. Ina fata mun gane. Kenan akwai sima. An taɓa yin wata tambaya wa Kiristocin Najeriya. Turawa suka ce ana ta turo muku kuɗaɗe, ba ma ganin musulmai, he karuwa suka yi. Da suka rasa abin da za su ce musu, sai suka ce ku zo, duk wanda bai da hula namu ne. Ka ji tsiyar banza fa. Kuma ka sa ya ƙarya ce wannan maganar. To amma wata hikima suka isar cikin wayo. Na fata mun gane. To Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ƙara ɗora mu akan daidai gaba ɗaya. Kuma kada mutum yana cewa ai Allah baya duba jikinku, yana duba zuciyanku ne. Wannan hadisin gaskiya ne, amma kuma ba a fahimci hadisin ba ne. Idan ka ji mutum ya faɗi wannan hadisin, bai fahimci hadisin ba ne. Ai hadisai ne biyu. Hadisi na farko, Allah baya kallon fatar ku, baya kallon kalan ku, baya kallon dai suran jikinku, sai yana kallon jikinku, zuciyarku. Wannan kaga haka ne. To wannan hadisin baya fassaruwa sai ka hada shi da ɗaya hadisin cewa ala wa inna fil jasadi mudgha iza salahat salaha al jasadu kullu. Ai a cikin jikin akwai wata tsoka, ba shine Allah yake kallo ba? Idan ta gyaru sai ta fito har waje jiki ya gyaru, idan ta ɓaci sai ta fito har waje jiki ya ɓaci. Kun gane ko? Idan ka ga mutum wajensa ya gyaru, to sai da zuciyarsa ta gyaru. Idan mutum zuciyarsa ta ɓaci, to tun ta ɓaci ita har za ta fito ta ɓata waje. Mun gane? A shekar wannan ka ɗauka cewa la yanzuru, mutum ya duk abin da ya ga dama ya ce Allah yana kallon zukatan ku, da zuciyar ce ba ta da kyau ya sa ka yi haka. Ina fata mun gane. To Allah Ubangiji ya ganar da mu. Allahumma salli ala. To yi daga kanka za mu yi addu'a. Na'am. To na'am. Akan na'am. Eh, to kamar na'am. To wani abun ka same ni ko mu yi magana da kai yafi. Eh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka kara mana imani, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Wayanda suka yi ta'asisin wannan masallaci Allah ka musu rahama. Mata da suke sauraron mu daga cikin gida Allah ka musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Wayanda suke da juna Allah ka sauke su lafiya. Wayanda ba su samu aihuwan ba Allah ka ba su yaya masu albarka. Wayanda suke da bukatan aure Allah ka ba su mazaje na kirki. Zawarawa Allah Ubangiji ka mai da kowa gidan da ta fito. Ubangiji ta Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka kawo mana tsaro a Najeriya. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka kowa anan Allah ka masa kyakkyawar sakayya da alkhairi. Allah ka jikan iyayenmu, ka jikan iyayen iyayenmu. Allah Ubangiji ka shirya mana da ƴaƴanmu, ka shirya da zuri'ar mu gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.